Hausa na yau Litinin 29 ga watan Disamba shekara ta 2025, wadda ta yi daidai da 9 ga watan Rajab, hijira tana da shekaru 1447. Musoma labarin namu da shugabar gidauniyar ceton ƙasa FSSP, Madam Bararraki Makwai, wadda ta kira taron manema labarai a yau ɗin nan domin bayyana sakamakon bulaguran da ta yi cikin jihohin ƙasar nan tsawon sati 3. A cikin wannan tahiya, Madam Bararraki Makwai ta yi ƙoƙarin samun tattara kuɗaɗe sama da miliyan 772. Abdurrahman Sidi da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Babban dai makasudin wannan babban taro na manema labarai da shugabar gidauniyar FSSP Madam Bara Hajiya Rakiya ta jagoranta a wannan safiya ta Litinin 29 ga watan Disamba 2025 a zauren Palais des Congrès da ke nan babban birnin Yamai, na yin raskwana kan ziyarar da ta yi a faɗin wannan ƙasa, kama dai tun daga nan babban birnin Yamai, jihar Dosso, jihar Tawa, jihar Maradi, jihar Agadez, jihar Diffa, jihar Tilaberi da kuma jihar Damagaram, wato Zinder. Daga cikin waɗannan jihohi ta kuma gudanar da ziyara ta gani da ido a cikin gundumomi guda 18, wato departama, tare da mukarrabanta da ke dafa mata baya. Wannan kuma domin tattaunawa da magabata na bariki da ma na gargajiya, shugabannin al'umma, 'yan gwagwarmaya kan karɓar kuɗaɗen da gidauniyar ta take yi, musamman ma kira na baya-bayan na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, da ya yi a ranar 4 ga watan Oktoba 2025 a birnin Tilaberi, da shugaban ƙasa ya yi kira zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa da cewa a kowane ƙarshen wata kowane ya ba da karanci dala 20 na yadda za a tattara wa'annan kuɗaɗen domin saka su a fannin tsaro da kuma taimaka ma 'yan rabana ka wadata mu dake cikin halin kakanikai a koda yaushe. Alal misali, sayan kayayyaki na jami'an tsaro da za su gudanar da aikin tsaron wannan ƙasa ta mu ta Nijar, da abin da ya shahi kula da lahiyar al'umma, musamman ma ɓangaren mata da yaran su ga waɗanda ke rasa rayukansu a lokacin haihuwa, da saka waɗannan kuɗaɗe a fanni da dama, musamman ma na taimaka ma gajiyayyu da ba su da hali a koda yaushe. Shugabar gidauniyar FSSP Madam Bara Hajja Rakiya Jarmakwai ta bayyana cewa muhimman batutuwan da suka shahi guda uku: ganannaki da magabata na bariki da ma na gargajiya da shugabannin kamfanoni na ƙasa da ma masu zaman kansu, kan mahimmancin karɓar dala 20 da shugaban ƙasa ya yi shela zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa. Yayin kuma ita wannan ziyarar da ta yi a faɗin wannan ƙasa, ta yi amfani da wannan dama domin gudanar da abubuwa da dama da suka shahi ayyuka 55 da ta yi. Daga cikin ayyukan da ta yi, ta gudanar da ziyarce-ziyarce musamman ma a yankin Gandari, na wato ayyukan da ake yi na samar da abinci zuwa ga dukkanin al'umma, na irin ƙwazo da manoma na rani da ma manoma na damana yadda suke ƙoƙari ganin cewa sun kama ma gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani. Ta gudanar da ziyara a yankin Filesha, ta bayyana cewa abin ya ƙayatar da ita da ma wa'insu gine-gine da wasu suka yi da zumuwar kama ma gwamnati, musamman ma na gidajen asibiti a jihar Tawa. Ta jagoranci tarurruka na gangami na wayar da kan al'umma, musamman ma mazauna karkara, kan mahimmancin karɓar wa'annan kuɗaɗe. Tarurrukan da suka samu halartar ade-ade, wato wakiltattun al'umma na cikin jihohi, da prefe, cewa da shugabannin gunduma, da gwamnoni, da sarakunan gargajiya, da malamai, da kuma 'yan gwagwarmaya na kare martaba ta wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Ta bayyana cewa dukkaninsu sun halarci wa'annan tarurrukan da suke yi na yadda za su ƙara musu ƙarfi da kuzari domin tafiyar da wannan nauyin da aka ɗora musu. A dai yayin wannan dai ziyarar da ta yi a cikin jihohi takwas na wannan ƙasa, shugabar gidauniyar Madam Bara Hajja Rakiya ta ce ta ƙaddamar da shirin karɓar dala 20-20 zuwa ga dukkanin al'umma, musamman ma zuwa ga ɗalibai, 'yan makaranta da ma waɗanda ke da niyyar karɓar kiran shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, musamman ma a cikin jihar Tilaberi, jihar Maradi, jihar Agadez da kuma jihar Diffa. Cikin waɗannan jihohi guda huɗu ne ta jagoranci ƙaddamar da wannan shirin a hukumance da sunanta a matsayinta na shugabar wannan gidauniyar ta FSSP. Ta kuma yi amfani da wannan dama wannan ziyarar da ta yi a faɗin wannan ƙasa na kasancewar ta a birnin Maradi, musamman ma domin halartar taron sarakunan gargajiya da suka gudanar da shi a jihar Maradi. Ta ce a yayin wannan zaman taron a ranar 10 zuwa 12 ga watan Disamban wannan shekara, yayin da ta kasance gabansu domin wayar musu da kai, a nan ma ta bayyana cewa sarakunan sun yi abin a zo a gani na tarbata kuɗaɗe domin saka a cikin wannan gidauniya ta FSSP. Ta kuma kasance a jihar Tawa, musamman ma a kokowar gargajiya da ta gudana a birnin Adar da take a matsayin karo na 46. A nan ma shugabar gidauniyar FSSP Madam Bara Hajja Rakiya ta je tare da ta tawaga domin wayar da kan al'umma. A nan ma ba a yi ƙasa a gwiwa ba, sai da ta samu wani abu.
Da zumuwar saka su a cikin wannan gidauniya ta FSSP. Ta kuma gudanar da ziyara a nan ƙaurar Asha, inda ake gudanar da maulidin tunawa da zagayowar haihuwar fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda ko a nan ma malaman zakiran da ma waɗanda suka halarci wannan gagarumin wa'azi na maulidi sun yi abin a zo a gani na tattara kuɗaɗe domin saka su a cikin wannan gidauniya ta FSSP. Aƙalla dai a cikin sati 3 na wannan ziyara da ta yi, Hajja Rakiya ta yi abin a zo a gani na karɓar kuɗaɗe daga hannun al'umma na cikin jihohi na takwas na wannan ƙasa ta ta Nijar a cikin sati 3, sama da miliyan 772 da 'yan kai wanda al'umma suka ba da. Wannan ya sa shugabar gidauniyar FSSP Madam Bara Hajja Rakiya ta ce wannan abun a yaba ne, kuma ta yaba zuwa ga dukkanin al'umma na wannan ƙasa da suke a matsayin masu addini na karɓa kiran magabata na wannan ƙasa da suka yi musu. Muna dai tuna muku da cewa karɓa kiran magabata dole ne, musamman ma idan bai saba ma addini ba, a kamar yadda fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Dole ne ji da biyayya da umarni zuwa ga kiran shugaban ƙasa ya zama tilas zuwa ga dukkanin ɗan ƙasa, ya kuma zama wajibi ɗan ƙasa ya karɓa kiran shugaban ƙasa idan dai abun bai kasance sabo ba. Ba shakka kuma abun alkhairi ne na kowane ɗan ƙasa ya saka nashi abin da Allah ya hore masa domin fafutukar neman 'yancin wannan ƙasa ta mu ta Nijar daga makiya na gida da ma na waje. Alal misali, take daga cikin waɗannan kuɗaɗen miliyan 772 da ta samu cikin sati 3, ta bayyana cewa kaso 25 cikin 100 na jihar Yamai ne, kaso 19 cikin 100 na jihar Agadez ne, kaso 18 cikin 100 na jihar Tilaberi ne, kaso 15 cikin 100 na jihar Dosso ne, kaso 10 cikin 100 na jihar Tawa ne. Sauran kason da ya saura sun haɗe su ne tsakanin jihar Damagaram, wato Zinder, Maradi da kuma jihar Diffa, wanda a jimilce waɗannan kuɗaɗen suka kama sama da miliyan 772 cikin sati 3 da ta yi wannan rangadin a faɗin wannan ƙasa. Ta kuma ce waɗanda ta gana da su, waɗanda suka zo domin sauraron kalaman da ta zo da su a faɗin wannan ƙasa a cikin wannan ziyarar sati 3, mutum sama da 50,000 ne suka zo yayin tarurrukan da ta shirya akan abin da ya shahi yanar gizo, wato ta hanyar intanet, musamman ma a shafin TikTok da sauran page ko kuma in ce shafuffuka na FSSP. Madam Bara Rakiya ta bayyana cewa sama da mutum miliyan 18 ne ke bibiyar shafin su na wato FSSP na manhajoji iri daban-daban, kama daga TikTok, Facebook da sauransu. Ta jinjina ma dukkanin al'umma na gabas na yamma waɗanda suka ba da goyon baya kan kiran shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, tare da fatan al'umma za su ƙara kuzari wajen karɓa kiran magabata na wannan ƙasa, musamman ma ta hanyar wannan sabuwar doka na karɓar kuɗaɗe da yadda ake kashe su, da yadda ake karɓar su, da kuma yadda ake tafiyar da al'amurka na wannan gidauniya ta FSSP, ta yadda ma'aikatan za su gudanar da aiki tukuru dare da rana domin ci gaba da gudanar da wannan aikin akan wannan nauyin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya ɗora musu.
Wajen fannin kudaje, mun gani da 'yan Niger lalle sun biya addini tukuna. Don mai addini, tun da dai an ce in shugaban ya yi magana a bishi. Mun gani ko 'yan Niger sun biya, sun kawo amsa. Bisa ashirin ashirin gwaji da ya yi, da yawa sun amsa. Mun hira sosai da mutanen karkara, balle administrateur délégué da préfet, don an sa tsari na ɗauka ashirin ashirin nan. Nauyin dai mu aza su bisa administrateur délégué. In cikin karkara ne suke a kauye, ya kamata a kowane gari a sa kwamiti gidauniyan inci. A kowane karce kuma ya kamata su sa shi. Kwamitin nan kuma sun kumse mutum biyar: mai gari ko chef de quartier in sun gaji, mai bisu, liman ko mai bishi in ya gaji, mata, matasa, Kuma in mushe lakwal ne, in mushen gona ne ko na likita wanda yana da kirgiza, an ce azaba guda a sa. Kenan an sa nauyi bisa mutanen biyar nan. Kun mutanen biyar nan, roko da an yi musu, ana so ne a kowane wata su ɗauka rana guda da za a hira bisa karkara, za a hira bisa kasa tukuna. Mi addan kasa, kishin kasa. Kowa ya gane incin kasan ga da ana bido. Zawon da sojawa sun yi, menene ya kumsa. Sannan cikin gari, in suna da matsalan nasu na gari, su canja miyo bisa matsalan nan. Muna tamma a bisa shekara, in an samu kowane wata ana hira bisa kasa a matalkawa, dole ne za mu samu canjin kanunmu bisa ta yadda kasa ake. Sannan in an kare hira, sai a yi zancen kuɗi, ba dole ba ne. Wanda ya gane sai ya ba da nashi zuwa. In 20 ne an samu, sai su yi PV, su rubuta, su aika. Kuɗin da an samu an ce su sa shi ko Amana ko Nita. Kuma an bar nauyi ma administrateur délégué ya aika takarda ma préfet, su aika ma gwamna, gwamna shine zai sa komi cici a aika munu wajen gidauniyar ceton kasa, kuma wajen ofisa na minista na gida, a san wani ƙoƙari ne 'yan kasa sun yi a wata. Bancin shi, mun ce wanga zance na 20-20 ba a bar shi a karkara kadai. Tunda dai duk ƙoƙarin da sojawa suna nan gayi, incin kasa da muna bido, ai saboda matasa ne, saboda yaran gobe, kuma yaran gobe suna a lakwal. Kenan ya kamata zancen nan a kai shi lakwal. Lakwal kuma ba da a ce yara ku tai ku tambaya 20-20 wajen uwaye. A'a, muna so uwaye su ko su ɗauka lokaci, rana guda ko biyu, su hira da yara, su kwatanta ma yara wai sojawan nan da ana gani cikin kasa yanzu, menene zuwansu, menene ma'anan bidon inci, menene kasa, menene dan kasa, menene kishin kasa. In yara sun gane, sannan su sa yara su yi tanadi bisa kuɗin kosai da suna ba su in sun tai lakwal. Lalle wanga tsari muna so uwaye su ɗauka shi sosai, tun da dai hiran da suna yi da yara, in yara sun yi tanadi, magana ne. In yara ba su yi tanadi, shi ko magana ne. Kenan halin yara bisa wanga ka'ida yana sa uwaye su gane mi a halin yara a wajen kuɗi, kuma miya halin yara bisa cikan alkawali.
A ƙarshen dai wannan zaman taron na manema labarai, har yanzu a wannan safiyar, Madam Bara Hajiya Rakiya ta ƙara karɓar gudunmuwa daga hannun wasu daga cikin 'yan ƙasa waɗanda suka zo a nan cibiyar FSSP domin ba da tasu gudunmuwa don karɓa kiran magabata na wannan ƙasa tamu ta Nijar. Madam Bara Hajiya Rakiya ta ƙara jaddada godiyarta ta musamman zuwa ga 'yan jarida da ke aiki ba dare ba rana domin kama mata na ganin cewa ta isar da saƙo da nauyin da aka ɗora mata zuwa ga al'umma na gida da ma na duniya baki ɗaya.